Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran za ku cewa an wayi gari da wahalar man fetur a wasu sassan ƙasa Najeriya bayan furcin shugaban Najeriya na janye tallafin man. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa shanunsa sun fi 'yan Najeriya sauƙin sarrafawa. Sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin karɓe ikon wurare mallakin gwamnati da aka sayar. Bayan mutane 10 da aka kuɓutar, an sake kuɓutar da uku a jihar Imo da aka yi garkuwa da su. Tsakanin labaran ku kalla yanzu za ku kalli cikakkun su tare da ni Yahaya Bala Fage. A yau muna Talata, 10 ga watan Zulƙida, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Mayu shekara ta 2023. Ga labarai. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa shanunsa na garin Daura sun fi 'yan Najeriya sauƙin kai. Buhari ya bayyana cewa shanunsa a matsayin waɗanda suka fi 'yan Najeriya sauƙin juyawa. Buhari ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi lokacin da aka shirya wata liyafar cin abinci kuma aka miƙa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shaida a matsayin shugaban ƙasa, inda ya ce shanunsa na Daura su ne waɗanda ke da sauƙin kai, sauƙin sarrafawa fiye da mutanen ƙasar, tunda duk inda aka umarce su za su bi da kuma yin haƙuri da abin da aka yi musu. Ya ci gaba da cewa yana ya ƙagu gari ya waye domin ya miƙa mulki ga Tinubu, inda zai kama hanyarsa ta zuwa Daura, jihar Katsina, wajen shanunsa masu sauƙin kai. Sannan daga ƙarshe Buhari ya ce yana mai neman afuwar 'yan ƙasa Najeriya akan wasu abubuwa da suka faru a mulkinsa. Sannan ya ce yana mai yabawa shugabannin ƙasashe kamar na ƙasar Afirka ta Kudu, Ghana da kuma ƙasar Saliyo. Sabon gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya soke ciniki da aka yi na sayar da kadarorin gwamnati a lokacin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Da yake jawabi a wajen rantsuwarsa, Abba ya ce mutanen da suka sayi kadarorin gwamnati sun soke wannan ciniki. Ya ce kamar yadda gwamnatin tsohon gwamna Ganduje ta sayar da wuraren mallakin na gwamnatin Kano ne. Ya ce gwamnatin Kano ba za ta yarda da wannan tsarin ba, kuma yana mai cewa cinikin ya zama warwararre. Cikin bayaninsa ya ce dole a binciki gwamnatin ciki, dole ne a binciki gwamnatin Kano wacce ta shuɗe bisa abubuwan da suka aikata. Cikin abubuwan da ake zargin tsohuwar gwamnatin ta sayar an sun hada da masallatai, makabartu, filayen makabarta da kuma gefen badala. Ya ce za kuma mu ci gaba da bincike akan waɗansu abubuwa da aka yi a gwamnatin Ganduje, don dole a bincike ta, don ba zan ɗora akan abin da Ganduje ya yi ba, in ji Abba Gida Gida. Jami'an hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS sun yi dirar mikiya a ofishin hukumar daƙile masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati wato EFCC a jihar Legas. Kamar yadda jaridun Najeriya suka rawaito, sun bayyana yadda DSS suka hana ma'aikatan EFCC shiga ofishi. Jaridar Punch ta rawaito wani daga cikin ma'aikatan hukumar EFCC da nufin a ɓoye sunansa ya ce asalin wajen na hukumar DSS ne, amma kuma EFCC da ke Ikoyi take amfani da shi. Jami'an ya ci gaba da cewa batu ne tsakanin hukumomi biyu, sai dai har yanzu ba a je gaban shari'a ba, amma kafin haka ba su taɓa samun wata takaddama da hukumar ba. To amma yanzu ba su san menene yasa suka je har mutum 20 suna neman a hana su shiga ofishin ba. Sai dai muna tsaka da tattara wannan rahoto ne, kwatsam sai ga sanarwa daga hukumar DSS ka cewa ba a hana su shiga ofishi ba, hasali ma babu wata takaddama da ta faru tsakanin su da hukumar EFCC. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya. Za a iya turo mana da labarai daga inda ake adireshin mu na yanar gizo ko tambaya akan mujallar Matashiya Facebook, mujallar Matashiya Instagram da mujallar Matashiya YouTube, sai kuma mujallar Matashiya at 'yan Matashiya. Bari mu je mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata.
Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To barkanmu da dawowa. A yau Talata ne aka wayi gari da matsanancin wahalar mai wanda ake yin tsawon layin dogo kafin samun man fetur a mafi yawa daga cikin faɗin ƙasa Najeriya. A jiya Litinin ne 29 ga watan biyar aka rantsar da sabon shugaban ƙasa da mataimakinsa da gwamnoni waɗanda aka zaɓa. Amma dai wahalar man fetur ɗin na da alaƙa da cire tallafin man da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ayyana lokacin rantsar da shi. Da yake bayani Bola Ahmed Tinubu babban birnin tarayyar Abuja bayan karɓar rantsuwa ta kama aiki ya ce cire tallafin man fetur wanda ake hallaka maƙudan kuɗaɗe kuma 'yan ƙasa ba sa ƙaruwa a ciki. Sai dai shi ma a babban kamfanin dillancin mai na ƙasa NNPC ya bayyana cewa ya ji matuƙar jin daɗi bisa cire wannan tallafin. Cikin bayanan da kamfanin ya fitar ya ce tallafin zai sanya a yi wasu abubuwan na morawa ƙasa da kuɗaɗen, yayin da wasu daga cikin mutane ke ƙara jin daɗi bisa wannan da kuma akasin haka. Wasu daga cikin mutane na kokawa dangane da wahalar mai wadda galibi wasu gidajen mai suke a ƙarfi. Hukumomin tsaro a jihar Imo sun tabbatar da kuɓutar da ƙarin mutane uku daga hannun 'yan garkuwa da mutane. Kamar yadda Dauda Aliyu, shugaban ƙaramar hukumar Koto ta jihar Imo, ya bayyana a jiya Litinin. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da akalla mutane da dama a kan babbar hanyar Lokoja zuwa Abuja. Ya ce jami'an tsaro haɗi da sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan civil defense da 'yan vigilante sun samu damar kuɓutar da mutane uku, ciki har da wata mata mai ɗauke da juna guda biyu. Shi ma a nasa ɓangaren mai baiwa gwamna shawara Jerry Omodo ya bayyana nasarar da jami'an suka samu a yayin sumaman bayan kuɓutar da mutanen da aka sace. Ya ci gaba da cewa akalla mutane 10 ne suka samu damar shakar iskar 'yanci daga wajen 'yan bindigar a baya. Gwamnatin jihar Imo tana mai yaba wa jami'an bisa irin wannan namijin ƙoƙari da kuma kira da su ci gaba da rubanya ƙoƙarinsu. A ɓangaren wasan kuma ƙwallon ƙafa, za ku ji cewa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain wato PSG Sergio Rico ya samu rauni a hatsarin doki. Kamar yadda jaridar CNN ta rawaito, da dangin Rico sun bayyana cewa an baiwa ɗan wasan damar zuwa ziyara ƙasar Spaniya ta kudu. Dangin Sergio sun ce ya fara samun sauƙi da kuma samun kulawa a asibiti ta ƙasar Spaniya. Sannan suka ce sun ci gaba da jiran sakamako a asibiti da ke kulawa da shi, wanda suke fatan ya zama ya dawo a sa'a. Suka ci gaba da cewa za su bayar da sanarwa yadda jinyar za ta kasance a nan gaba. Irin wannan matsala ta samun rauni da 'yan wasan ƙwallon ƙafa a wani ɓangare na wasan tennis ko ƙwallon kwando, tseren mota da dai sauran an daɗe ana fama da shi, inda yawan lokuta 'yan wasan ƙwallon ƙafa sukan je su yi wani wasan sannan su samu rauni, wanda hakan cutarwa ne ga ƙungiyoyin tasu. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai na wannan rana ta Talata, sai kuma kafin rufe ga maimanci mamman kanin su.
An wayi gari da wahalar man fetur a wasu sassan ƙasa Najeriya bayan furcin shugaban Najeriya na janye tallafin man. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa shanunsa sun fi 'yan Najeriya sauƙin sarrafawa. Sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin karɓe ikon wurare mallakin gwamnatin da aka siyar. Bayan mutane 10 an sake kuɓutar da uku a jihar Imo da aka yi garkuwa da su. Duka duka a nan makawo ƙarshen labaran namu na wannan rana ta Talata. A madadin wacce ta sada da ku, Khadija Abdullahi Ahmad, sai Yahaya Shu'aibu Aliyu, sai sauran ma'aikata, ni Yahaya Balafagi nake cewa mu kasance lahiya.